Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. A yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma kamar yadda muka saba za mu ɗora daidai da muka kwana a jiya. Muna cikin Suratul Mu'minun. Suratul Mu'minun za mu tashi akan aya ta 109, aya ta 109, inda Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka yake cewa innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
To a wannan aya idan mun tuna da kyau a darasinmu na jiya mun ambaci wato waɗanda suka kasance a wutan jahannama, kuma aka yi musu tambaya, suka nuna cewa lallai kaddara ne ko kuma dai wato ainihin su an rubuta su wato shaƙiyai ne tuntuntuni. Suka nemi Allah ta'ala ya maida su duniya domin wato ainihin su yi aiki na ƙwarai. Suka ce idan aka maida su, idan ba su yi aikin ƙwarai ba, to lallai su azzalumai ne. Allah ta'ala ce su yi shiru, kada su ƙara magana. To yau Allah ta'ala yana ambata mana wato jama'ar da suke kishiyoyin wa'ancan, wato masu imani kenan, wa'anda su ne za su kasance a aljanna. Allah ta'ala ce innahu lalle ya kasance kana fariqun min ibadi, ya kasance wato wasu shashi ne daga cikin bayina. In ka ga dama ka ce wasu jama'a, ko ka ce wasu ƙungiyoyi, ko wato ainihin wasu mutane wa'anda su kuma Allah ta'ala ya ba su martaban cewa bayinsa ne su. Min ibadi, wannan daraja ce babba Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su. To wa'annan bayi na Allah su me suke cewa? Allah ta'ala ya ce ya ƙuluna, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, amanna, mun yi imani. Abinda ake so musulmi ya yi daman ya kasance mai imani, kuma ya kasance mai haɓaka imaninsa, ya tabbata kullum imaninsa yana ƙaruwa kuma zunubansa suna raguwa, nisantan abinda Allah ta'ala ya haramta suna raguwa, kusantan abinda Allah ta'ala ya umarni da aikata suna ƙaruwa. Domin shi imani yana ƙaruwa yana raguwa. Yana ƙaruwa ne da wato ayyuka na gari-gari masu kyau, kamar sallah, kamar zakka, kamar aikin haji, istighfari, zikiri, karatun alkur'ani, kyautatawa jama'a. Duk waɗannan na sa imanin mutum ya ƙaru. Yana raguwa ne da manya-manyan zunubai kamar sata, kamar zina, kamar caca, kamar wato ainihin fashi, dukkan kaba'irai, ƙarya, yi da waɗansu. Wannan yana wato ainihin naƙasa wato ainihin imani, yana rage shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ƙuluna, suna cewa rabbana, ya ubangijin mu, amanna, mu mun yi imani, faghfir lana, ka gafarta mana zunubanmu. Duk inda mutum ya kai da imani, to za a same shi kuma yana aikata wani laifi, ko babban laifi ko ƙaramin laifi. Annabawa ne kaɗai Allah ta'ala ya wanke su, ba sa laifuka. To saboda haka mutum yake buƙatan gafara. Faghfir lana, ya Ubangiji ka gafarta mana, warhamna, kai mana rahama, domin babu wanda zai shiga aljanna sai Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa sahabbansa babu wanda zai shiga aljanna cikin bayin Allah sai wanda Allah ta'ala ya lulluɓe da rahamarsa. Suka ce hai kai ya Rasulullah, ya ce hani ba zan shiga aljanna ba sai Allah ta'ala ya lulluɓe da rahamarsa. Shi yasa wayannan bayin suna neman gafara, Suna neman rahaman Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai suka ce a cikin addu'o'insu, wa anta khairur rahimin, lallai kai ne mafi alkhairin masu rahama. Ko da an samu wani yana da tausayi, yana da jin kai, to bai kai Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Allah shi yafi kowa jin kai, Allah shi yafi kowa tausayi, Allah shi yafi kowa rahama. Shi yasa daga cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala Ar-Rahman, Ar-Rahim. Shi Ar-Rahman rahama ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala akan dukkan halittu, hatta wadda ba su yarda da Allah ba, wadda ba musulmai ne ba, hatta dabbobi duka sun shiga cikin wato ainihin rahama Allah Tabaraka wa ta'ala. Ar-Rahim, malamai suka ce ita ma rahama ce, amma keɓaɓɓa. Allah baya yi wa wadda bai cancanci wannan Ar-Rahim din ba. Shi yasa a duniya, saboda rahaman Allah, kowa yana iya yin kuɗi, da musulmi da wadda ba musulmi ba, da wadda zai yi sata da wadda ba zai yi sata ba, da mumini da wadda ba mumini ba, kullum sai ga kowa Allah ya bashi saboda rahama Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma Rahimu sai wanda ya aikin ya cancanta shi za a bawa. Shi yasa su a nan a cikin addu'o'insu sai suka ce lalle kai ne mafi alkhairin masu rahama. Allah, muna roƙonka ka sanya mu cikin bayinka wanda za ka wa rahama. Na'am.
In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Yesterday, Allah the Most High told us about some of His servants who are going to be admitted into hellfire, whereby they will stay there for eternity. They will be praying, asking Allah the Most High to remove them from the hellfire, promising that if they are brought back to the world and they still go back to the sin they had committed before, then they are guilty of being wrongdoers. Then because Allah the Most High is annoyed with them, Allah the Most High will tell them, "Ikhsa'u fiha, remain there for eternity, forever. Wala tukallimun, do not speak to me again." Then on the other hand, the believers, Allah is telling us about them that innahu kana fariqun min ibadi. Indeed, there was a party of my servant, a group of my servants, yaquluna rabbana amanna, who were praying, submissively praying to Allah the Most High, saying, "O Allah our Lord, amanna, we have believed in you." This is their quality. Believe in Allah subhanahu wa ta'ala, which is the most important thing a servant can present to Allah ta'ala. And Iman, as scholars have said, is something that increases and decreases. It increases with increase in righteous deed, such as safeguard of prayers, fasting, observing those five daily prayers, and other righteous deed of goodness to parents, goodness to those who are in need, and so many others. So also it decreases through increase in bad deeds, committing of sin, zina, taking up alcohol, backbiting, and so on and so forth. It is a clear indicator that if you find yourself committing such things, sins, that your iman, the level of your iman is going down. They used to say, Rabbana amanna, O Allah, we believe in you. Faghfir lana, therefore, O Allah, forgive our shortcomings, forgive our sins. This is because no matter the level of one's iman, in as much as he is not a messenger of Allah, then he is liable to committing sin, disobeying Allah the Most High. Therefore, he is required to be asking Allah subhanahu wa ta'ala and presenting himself to Allah as a sinner and be asking him to forgive him. May Allah forgive us. Warhamna, they also used to say, "Oh Allah, cover us with your mercy, pardon our mistakes. Wa anta khairur rahimin, because you are the best of the merciful." No matter how merciful is an individual, how sympathetic he is, then the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala is far better. It cannot be compared with that of human being, because that of Allah subhanahu wa ta'ala encompasses everything.
Allah the Most High, among His attributes and His names is Ar-Rahman, the Merciful, Ar-Rahim, and the Beneficent, the Merciful. The Rahmah of Allah the Most High is all encompassing. It covers everybody, the animals, the Muslims, the non-Muslims, and so on and so forth. Therefore, it is part of Rahmah of Allah. Someone can be extremely rich despite the fact that he disbelieved in Allah the Most High. Someone also can live comfortably, breathe in and out comfortably, can be healthy. All these are part of the rahmah of Allah, which He gives to everybody, Muslims, non-Muslims, animals, and so on and so forth. However, His attribute and quality of being Ar-Rahim is only specifically meant and prepared for those who are believers. Allah the Most High will never admit into His mercy except those who believe and do righteous deed. May Allah make us among them. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
To shikenan, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bamu labarin wa'yancan wa'yadda su suna cikin azaban Allah Tabaraka wa ta'ala, sai kuma ya bamu labarin wa'yadda su imani ne da su, masu tuba, masu neman rahaman Allah Tabaraka wa ta'ala. Daman a duniya an zauna tare, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fattakastumuhum sukhriya, sai kuka riƙe su abin izgili. Wandan kana musulmi shiganka bai burge shi ba, sai ya ɗauke ka abin izgili, ɗauke ka kai baka waye ba, baka ma cancanci ka zauna a wannan duniyar da muke ci ba, saboda kai abubuwan da ake na wayewa baka yi, baka shaye-shaye, baka zina, baka canza da bironka wasu rubuce-rubuce domin ka kwashi dukiya ba da gaskiya ba, baka yin wa'annan, sai a dinga ganin ka ba kauye ba kauye, baka ma cancanci rayuwa a wannan duniyar ba. Ko mace a ganta da hijabi ta tsare mutuncinta, wata can kuma ta ɗaure gashinta da na doki, ta dinga mata izgilin cewa wannan shigan na ƙauyawa ne. To a duniya ana samun isti'iza'i, wato izgili ga waɗanda suke ganin cewa ya kamata abu Allah Tabaraka wa ta'ala sau da kafa. To sai Allah ta'ala yake bada wannan labari, yace ashe bai kasance kun riƙe wato fattakasum, kun riƙe wato ainihin fastakasumuhum, kun riƙe su sakhiriyan, kun riƙe su abin izgili, hatta an saukum zikiri. Wannan izgilin da ake wa masu imani har ya saka wa'ancan wanda suke izgilin sun mamance da su halittu ne na Allah. Ya kamata su ma su damu da waye halicce su. Idan ma baka yarda da Allah misali, ai ka san ba kai ka halicci kanka ba. Ya kamata su shagaltu da tuna waye ya halicce su, ha su yi abin da ya gaya musu shi wanda halicce su. Bi ma'ana, ko da kai baka yarda da addinin musulunci ba, sai ka shagaltu da abin da yake na addininka. Kamar yadda mu musulmai ba a yarda ka shagaltu da wani ba kai. Maimakon a ganka a masallaci ka je kai ta hayaniya da wani, yau ka gan kana taimakawa, ka gan kana ta faɗa da wani, kai ba addinin faɗa kake ba. Shagaltuwa za ka yi da abin da ya kawo ka duniya. Idan wani shi bai shagaltu da abin da ya kawo shi ba, to kai ba za ka yi irin abin da ya ba. Shi sa ba a yadda musulmi ya zagi wadda ba musulmi ba, ko ya zagi abin bautansu. Allah ya haramta haka, domin in kai haka baka shagaltu da abin da ya kawo ka ba. Wala tasubbu alladhina kafaru fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilm.
يدعون من دون
Kar ku zagi wato wa'adda su ba su ma yadda da addinin ba. Kar ku zage su, saboda in kun zage su ma sai su zagi Allah. Waye asara? Kai asara, ka jawo an zagi Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi sa shagaltuwa za ka yi da abin da kai ya kawo ka. Shi idan bai shagaltu ba, kai ba dalili ba ne, domin gashi kaji Allah ta'ala a nan yana wato ainihin gaya masa abin da suka yi wadda ya shagaltar da su daga ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kuntum, sai kuka kasance, minhum, daga gare su, tadhakuna, kuna masu dariya. Za ka iya ganin wannan da yawa na kai, in an ganka musulmi a wani waje ma dariya za a maka, ko kai wani abu wadda ke musulunci ne ya yadda, ko za a yi wani barna misali, ka ce a ba daidai ba ne, sai ama dariya, Na cewa kai baka ma waye ba. Ko an kwashi waɗansu matan banza za a je a aikin banza, kai ka ce ba za ka yi ba, sai a dinga ma dariya na cewa kai baka waye ba. Za ka samu irin wannan dariyan da yawa ana yin sa. Shi yasa gobe kiyama su masu dariya ga waɗanda suke tsaye akan gaskiya, to su ma za a musu dariya. Allah Tabaraka wa ta'ala ce falyawmal ladhina amanu min al-kuffari yadhakun alal ara'iki yanzurun hal thuwibal kuffaru ma kanu yaf'alun. Wayannan ayoyin suna nuna kamar yadda aka maka dariya ka kula da abin da ya dame ka, dan ba ramawa aka ce kai ba, wanda zai rama maka yana nan, hasali ranar rama koma yana nan. Allah ta'ala ce lokacin da su kuma masu imani za su rama dariyarsu, bil kufari yadhakun, lokacin suna kan waɗansu wato ainihin gadaje, gadaje na ni'ima, ba gado irin na duniya ba. Duk matsayinka a duniya in aka ma gado na jin daɗi, gadon sai an lankwasa shi, ko dai wani leburanka ko wani kukunka ya zo ya lankwasa shi, ko kuma kai da kanka lankwasa gadon. Idan na kwanciya ne ka miƙe ka kwanta, in na zama ne ka maida shi, duk kai za ka yi ko amma shi na lahira wadda aka maka, al'ara'ik wadda aka maka, wadda kake kishingida a kai, yana da alamomi wadda ya san abin da ke zuciyanka. Idan kana son zama ne, zai maka wato ainihin yanayi da tanadi na zama, ba sai ka lankwasa shi ba. Kana zaune in kana so ka shingida, misali za ga waɗansu yan sun jingina a jikin bango ko jikin wayannan ginshiƙan misali. To idan jingina kake so ka yi, to ya sani ya ji, ba magana kai ba, zai karkata daidai yadda kake bukatansa. Idan kana so ka miƙe ne gaba ɗaya, zai karkatar da yadda za ka miƙe baki ɗaya. Shi sa duk abin da aka ma aljanna yana sane da abin da kake buƙata. Ruwa za ka sha ne yana sane, in mai zafi ne kana sane, in mai sanyi ne kana sane, in ma yaya ne dai duk kana sane. Yana sane da abin da za ka kawo. Ba sai ka ce a kawo ma shayi ba, shayin da kansa zai taho. Ba sai ka ce mai zafi sosai ba, zai yi zafi da kansa. Ba sai ka ce mai sanyi sanyi ba, zai yi sanyin da kansa. To ni ma kake ciki a duniya har kake wani ganin za ka yi wa wani istiza'i ko izgili, babu shi. Hasali ko mai karewa ne wannan, shi kuma wancan ba mai karewa ne. Shi sa duk wani wanda zai takale ka kai, to kar ka mai da martani. Baka da bukatan kai haka, baka da buƙata, don kai ba abin da ya kawo ka ba kenan. Wannan shine maksudin wannan ayan. Shi ta yi abin da ya shagaltar da shi kenan, amma kai fa ba shi ba ne. Shi sa musulmi ya hattara da ɓata lokacinsa wajen jayayya wani lokaci da wadda bai dace ba, wajen faɗa da wadda bai dace ba, wajen tsokana wani lokaci da bai dace ba. Hasali ma za ka samu wani musulmi shi ke yin tsokanan, shi ke yin tsokanan, saboda yana ganin shi ke da ƙarfi, shi ke da yawa, shi ke da abin nan, sai ya tsokano abin da ba a sa shi ba. Ba gwaninta kai ba, kuma ba imani ba ne. Domin istiza'i da izgili za a yi maka shi, amma akwai ranar biya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mu akan turban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
The servants of Allah described in verse 109 deserve honor and respect from everybody, because the measurement and criterion for honoring an individual is his iman, and they qualified as mu'minun. However, to the disbelievers, فَاتَّخَذْتُمُوهُمْ سِخْرِيًّا, Allah says, then you took them in mockery. Instead of you to appreciate what they are doing, the way they are worshiping Allah, their disposition, their appearance, the way they relate with people, rather you take them in mockery, you blackmail them, you call them with names and tell them they are antisocial and as if they are people from another planet. Because why are they antisocial? When people see smoking as being social, no, they consider smoking as harmful and forbidden by Allah, therefore they don't smoke. When others consider committing of fornication and adultery is a sign of being social, they consider it as sin and act of disobedience to Allah subhanahu wa ta'ala. That's why they stay away from that.
All acts of sin, they stay away from it. Therefore, with these, their disposition, they are considered as people who are backward, who did not know what they are doing. Therefore, what they deserve is not honor but what? Mockery. فَاتَّخَذْتُمُوهُمْ سِخْرِيًّا حَتَّى أَنْسَوْكُمْ ذِكْرِي. To the end, to the extent that they made you to forget about my remembrance. Instead of them to face their own problem, to understand who Allah is and worship Him, rather they have been taken away by mockery on those who believe, to the extent that they forgot about Allah subhanahu wa ta'ala. They did not worship Him to deserve entering paradise. Rather, they disbelieve in Him and they ridicule His servants. Therefore, that made them to forget about the remembrance of Allah the Most High. وَكُنْتُم مِّنْهُمْ تَضْحَكُونَ. In addition to the mockery, as if it is not enough, وَكُنْتُم مِّنْهُمْ تَضْحَكُونَ, and you used to laugh at them. The way he appeared, he should be laughed at. Why? He did not release his trousers to the extent that he is matching the trouser. If she is in hijab, then a black material, she looks like Satan. Satan is in dark, she's also in dark. Then she deserves to be loved, not to be respected, not to be honored. Then there will be a day, Allah the Most High says, فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ. This day, that is the day of Qiyamah, is a day on which الَّذِينَ آمَنُوا, those who believe, will be laughing at the disbelievers, because they have been condemned inside hellfire while the believers are receiving their blessings in paradise. Therefore, you as a Muslim, face your problem. Worship Allah subhanahu wa ta'ala, regardless of who will appreciate you, regardless of who will condemn you, you know your target. But however, if you turn back to face another person's problem, then you will forget about the remembrance of Allah as these people did, and then in the end you will regret it. That is why Allah the Most High forbid the Muslims from abusing or condemning the objects of worship of those who disbelieve. Because if you do that, they will not abuse you as a person, rather they will even abuse Allah the Most High. Therefore, you commit sin by abusing or by insulting object of worship of those who disbelieve. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwaɓe mu da kada mu yi takala ko tsokana, domin ba shine abin da ya kawo mu ba. Abin da ya kawo musulmi duniya bauta ma Allah kacal, bai da lokacin ya takali wani. Kuma kai shirya baya hannunka, yana hannun Allah Tabaraka wa ta'ala, shi ke shiryar da wanda ya so, shi ke batar da wanda ya so. Hasali inda musulmi yana da dogon hange, ai wanda ya ƙi Allah bai da Allah ba, shi abin tausayi ne, ba abin ai faɗa ne da shi ba, abin faɗa ba ne ko da wasa. Abu ne na tausayi, abu ne wanda yake buƙatan ka jawo shi ya fahimta abin da ka fahimta. In bai fahimta ba, walillahi alhamdu, baka da faɗa ko kaɗan, ba a ma sa ka ba. Allah ta'ala ya ce inni jazaituhumul yawma, lallai na yi musu sakayya a yau wa'anda suka yi imani, bima sabaru, saboda sun yi haƙuri. Kaga abin da ake buƙata wajen musulmi kenan, haƙuri. Idan mulki kake nema a duniya, ka saka haƙuri. Idan kuɗi kake nema, ka sa haƙuri. Aure kake nema, ka sa haƙuri. Wani abu kake nema, ka saka haƙuri. In Allah ya nufi rabonka ne, za ka same shi. Idan ba rabonka ne ba, wannan haƙurin da ka yi zai baka lada, zai kuma baka kwanciyar hankali ba ta da hankali ba. Duk wannan yana gaya musulmi cewa ya zanto nutsatse, ya fuskanci abin da ya kawo shi. Dan ta yi wannan abin da kake ta nema, wadda ka kasa yin haƙuri, ya hana ka shagaltuwa da abin da ya kawo ka.